Hijabi saboda kina aiki a ofis. Wai za a kalle ki a ce, to ke kuma ya haka? Ai ofis ɗin naku yawanci ba musulmi ba ne, amma ke musulma ce. Wai kina jin kunyar sa hijabi. Wacce ta sa siket rabin kafafunta a waje bata ji kunya ba. Wacce ta bar kirjinta a waje bata ji kunya ba. Wacce ta bar hannuwanta a waje, in ta daga hannu gashin hammatanta a fili, bata ji kunya ba. Wacce ta bar kanta a waje, angulu ma in yawo kashi nan kashin zai sauka, bata ji kunya ba. Sai ke da kika fito cikin hijabi da sutura ta mutunci, mutahajjiba, ke ya kamata ki ji kunya? Kwanan da na karanta wata kissa mai ban tausayi. Wata mata a Ingila, ita ma fara ce, ta sako hijab har da niqab, ta shiga supermarket za ta sayayya. Bayan ta gama haɗa kayan, sai ta je desk na cashier inda nan za ta biya. Sai ta samu wata mata ce a wurin. Matar musulma ce kuma balarabiya ce, amma supermarket ɗin sun ɗauke ta tana sai da kaya. Wannan mata musulma balarabiya ta sa dogon wando da T-shirt, ta zanzare kanta babu komi, an gyara gashi, an sake shi a baya, an ɗaura masa ribbon. Sai ta kalli wannan mata da ke cikin hijabi, ta ce, irin ku kuke ba mu kunya, menene haka? Ya za ki zo ki wannan shigar, sai ka ce za ki shiga wani masallacin Annabi ko ɗakin Ka'aba? Ki sani nan ba a ƙasar Larabawa kike ba, kina Ingila ne, kina London ne. Sun ba mu dama mu zo mu zauna a ƙasar su har mu ci abinci, amma irin ku, irin ku da masu tsauran ra'ayin addini, masu sa hijabi har da wani niqab, ku kuke sa a tsane mu, a tsane musulmi, alhali mu baƙi ne a wannan ƙasar. Ki rufa mana asiri, ki daina sa wannan hijabin. Ta ci mutuncin hijabi ta gama. Sai da ta gama, sai matar sai ta cire niƙabinta. Ashe matar mai hijabi da niƙabin baturiya ce, 'yar asalin Ingila, ba ma balarabiya ba ce. Tana cirewa ta cire, ta ce, kalle ni da kyau, ni baturiya ce, 'yar asalin Ingila. Wannan musuluncin musulunta muka yi muka karɓe shi, amma ba mu taɓa jin natsuwa a tarihin rayuwar mu sai da muka karɓi addinin musulunci. Wannan hijabin da kika ga na saka, Allah ne ya umarni a sa a Qur'ani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar. Abun baƙin ciki, annabin balarabe ne, daga can ariyar ku ta Larabawa aka turo shi, amma kin zo nan Ingila inda ba musulmi ba, kin ci mutuncin annabin, kin ci mutuncin addinin, kin lalace, kiwa musulunci zanga-zanga. Ba ki tsaya nan ba, kuma kina ƙoƙarin kiwa sauran musulmai masu imani wasiya su daina sa hijabi. Ta ce, to ni balarabe ya ce, baturiya ce, nan ƙasar mu ce, kuma ba wata doka a ƙasar mu da ta hana sa wannan hijabin. Ke lalatacciya, in zaki dawo ki gyara addinin ki, ki rinka sa hijabi, ki dawo ki gyara. In ba haka ba, sai kin gama biye musu, ke ba ki sa hijabin ba, kuma ba su so ki ba, ba su kaunace ki ba, ko ki zama yar ƙasar ba, kuma ki mutu a danda ki kabari, ki ci dukan tsiya wajen mala'iku. Ta mai da niqabin ta, ta biya kuɗi, ta ɗauki jakarta ta wuce. Wannan balarabiya ba ta san sanda ta fashe da kuka ba.